Kawai tutan annabi ya tsaya duk, domin buga wannan numfashin shi shi ne tafiyar halitta. Yasa ya ce ido na na bacci amma zuciya na ba ta bacci. Ai annabi ya bacci kuma lamari ya lalace. In annabi ya bacci ba, ai in annabi ya bacci kuma lamari ya lalace, domin da shi ne Allah yake gyara halitta. Yana cewa ido na biyu tana bacci amma zuciya na ba ta bacci. Dan ya gwada maka zuciyar shi baya bacci. Yana gida wata rana lokacin sallan azhar ta yi, sai matan shi ta zo ta same shi, ta ce, "Ya Rasulallah." Ya ce, "Na'am." "Ana jiran ka a masallaci, lokaci ya yi." Sai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya tashi, ya sa takalminsa, ya sa a bayansa, ya sa rawaninsa, sai masallaci. Bai tsarki ba, bai yi alula ba, ya je ba da sallah. Da ya ba da sallah ya dawo, sai matar ta ce, "A yau na ga abin mamaki." Ya ce, "Me ya faru?" Sai ta ce, "Ka ce in za mu yi sallah mu yi alola, in za mu yi sallah mu yi tsarki, amma kai kana bacci na tashe ka, baka yi alola ba, baka yi tsarki ba, ka je ka ba da sallah ka dawo kuma daga bacci ka tashi, yaya haka?" Sai ce, "Ummu Salamata, da ni da ku ɗaya ne?" Dan ya nuna maka zuciyar shi ba ta bacci. Yasa wani malami ya ce mashi, huwa ɗahir min ɗahirin aba'uhu min ɗahiratil ummahati. Shi haka Allah yi, automatic ne manzon Allah. Kai ya ma wuce automatic. Automatic da annabi ne yake zama automatic, domin in ba annabi ba automatic. Bai taɓa yin tusa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ina lura shi zai lalace? Bai taɓa yin hamma ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina lura shi zai lalace? Bai taɓa yin gyangyaɗi ba. Ina lura shi lalace? Kai menene a jikin kan ya fita matsala gare ka? Fitsari da sauƙi, bayan gida da sauƙi, amma maniyin ka ba. In ka fitar da mani, kai ma ba ka jin daɗi, sai ka yi tsarki. To idan mani annabi ya taɓe ka kana sallah, maniyin annabi ya taɓe ka, albarkan maniyin annabi Allah zai karɓi sallanka. Ba ne ƙarshen da tasa kenan ba? To bari da ta san ke taɓe ka ka gani. Wallahi ka gode ma Allah. Annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
wanda ya fi hankali hankali, kai ya ma shan gaban hankali, ita kanta hankali jinjina take ma annabi.
Sallallahu ta'ala alaihi
Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ba abin da zaka misalta annabi da hankali ya ɗauka, domin ya wuce hankali. Wannan jafin da mun mana, wata rana annabi ya ce, Aliyu, ya ce, "Na'am." "So nawa kake sallah?" Ya ce, "Raka'a 1000." Sai ya ce, "To Aliyu, shiga masallaci kai mun raka'a biyu, amma raka'a biyun nan har ka yi ka gama, kar ka yi tunanin duniya da abin da yake ciki. In ka fito, gani da doki guda biyu, ya ɗin nan da ɗayan zan baka ɗaya a ciki." Sai na ya ce, "Ni da nake dubu ban tunawa da duniya, balle raka'a biyu." Bai san ran nan za a gwada mashi kaka daban uba daban ba.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Ba sai na Ali ya shiga masallaci ba, Allah ya kara mashi yadda. Ya shiga masallaci ya fara sallah, ba a minti 2 ba sai ga sai na Ali ya fito. Annabi ya ce, "Har ka fito?" Ya ce, "Na fito ya Rasulullahi." Ya ce, "Ya faru?" Sai ya ce, "Ya Rasulullahi, raka'a biyu da ka ce yi, na shiga karatu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. Ina kaiwa gurin sai kawai raina ya shiga gaya mu ni ne cikin dokin zaka bani." Kaga anan wato an haɗu ne ɗa da uba. Shi ɗan yana ganin ya kawo, sai uban ya ce, "To bari in nuna maka." Wato mu'jiza ne ta kada karama.